To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International. Sunana Sahura Usman. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da dakatar da kai hare-haren soji akan Iran na tsawon makonni 2 bayan ya yi barazanar kai mummunan hari tare kuma da yin lugudan wuta kan ababen more rayuwar Iran ɗin, idan dai har Tehran bata amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ba. Dakatarwar dai ta zo ne a yayin da ya rage ƙasa da sa'o'i 2 na cikar wa'adin da Trump ya baiwa ƙasar. Sai dai fadar White House ta ce matakin na wucin gadi ne domin baiwa ƙoƙarin diflomasiyya dama, musamman ma dangane da buɗe mashigar ruwa ta Hormuz mai matuƙar muhimmanci da kuma fargabar faɗaɗar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Jami'ai a Amurka sun jaddada cewa dakatarwar ba tana nufin an kawo ƙarshen yaƙin ba ne baki ɗaya, inda suka ce za a iya komawa kai hare-hare idan har tattaunawar ta ci tura. Iran ta ce ta amince da buɗe mashigar ruwa ta Hormuz na tsawon makonni 2 bayan da Donald Trump na Amurka ya amince da dukkan sharuɗan da Iran ta gabatar masa guda 10. Sannan kuma ya sanar da dakatar da hare-haren soji a kanta na wucin gadi. Matakin dai na zuwa ne domin baiwa tattaunawar diplomasiya da ƙasar Pakistan ke jagoranta dama. Gidan talabijin na Iran ya sanar da nasarar da ƙasar ta samu, musamman ma tilastawa Amurka amincewa da dukkan sharuɗan ta guda 10. Inda hukumomin Iran suka yaba wa jarumta da ƙarfin zuciyar Iraniyawa bayan shahadar tsohon jagoran juyin juya halin ƙasar, marigayi Ayatullahi Ali Khamenei. Sai dai ita ma Iran ɗin ta ce dakatarwar ba tana nufin kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya ba, kuma za a iya komawa fagen daga idan har tattaunawar ta gagari kundila. To ana shan takaitattun labaran duniyar ne daga nan FVM Hausa International. Yanzu kuma sai batun kasuwanci a Najeriya, inda matatar Dangote ta sanar da rage farashin man fetur zuwa 1,200 kan kowace lita, biyo bayan ƙarin farashin da aka yi a baya-bayan nan. Matatar ta ce matakin ya biyo bayan faɗuwar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya, bayan ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran, lamarin da ya ba su damar dawo da man fetur ɗin zuwa farashi mai sauƙi. Masu sharhi dai na cewa raguwar na iya taimakawa wajen rage farashin sufuri da kuma wasu kayayyaki, duk da cewa ana ci gaba da sanya idanu kan yadda kasuwar za ta ci gaba da sauyawa a cikin kwanaki masu zuwa. To har yanzu dai muna Najeriya kan batun abin da ya shafi harkokin tsaron ƙasar da kuma rundunar soji, inda takaddama kan yanayin walwala a rundunar sojin Najeriya take ƙara tsananta bayan wani tsohon soja mai suna Rotimi Olamilekan da aka fi sani da Soja Boy ya fitar da takardun albashi da ya ce suna nuna abin da yake samu a lokacin da yake bakin aiki. Ya ce hujjojin na nuna irin ƙarancin albashi da kuma wasu alawus alawus da sojojin Najeriya ke fuskanta, inda ma ya zargin cewa sojojin Najeriya kan sayi wasu kayayyakin aiki kamar kaki da takalma da rigunan kariya da kuɗaɗen su. Sai dai rundunar soji ta Najeriya ta musanta wannan zargi, tana mai cewa ana biyan sojoji albashi da kuma alawus alawus yadda ya kamata. Kuma ma an kori Rotimi ne daga rundunar soji bisa karya dokokin aiki, ba barin aiki yayi ba. To ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti. A nan ni Sahura Usman ke cewa da ku a kasance lafiya daga nan FVM Hausa International.